Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Oyoyo, oyoyo, hasken gidan Alhaji ta dawo.
Wannan haka yake. Ki Aliya ba?
Aliya, farin cikin kowa da kowa.
Wannan haka yake.
Allahu akbar.
Kai.
Darajar ki gashi yau.
To ani baka sani ba. Ni ana bani na wani zuke shi.
Allahu akbar. Eh. Hasken gidan Alhaji ta dawo.
Alhaji.
Farin cikin kowa ta dawo.
Wannan haka Allah ya raya.
Oyoyo Aliya.
Sanda zuwa.
Wannan shewa da kuke, ni na ɗauka ma yau sallah. Idan makota suka ji ma sai su ɗauka bikin sallah biki.
To mu Alhaji ayo su take sallah a wajen mu ai.
Wannan gaskiya ne.
Aliya ta dawo kuma?
A yau take sallah.
Darajar ta Alhaji fa kaga fa wannan abu.
To bari in kyautata ni ma. Eh, dan wannan abin yabo ne kuma abin a kyautata ne. Domin Aliya ta dawo. Ga wannan. Idan ka je ka siya ɗan igwar kaza. Domin za ta kira ni ta gaya mata ce ta ci kaza.
Shikenan ya haji.
Kyau. Kaga baban Aliya.
Eh mana.
Ba kakan Batula.
Allahu akbar.
Na Hajiya Reza sai dubu ta taru.
Kai ma ba a baka a baya ba. Domin kirarin Hajiya Reza. Ga magana Aliya ga kuma Hajiya. Yanzu dai barka ma.
Kakan Batula kenan.
Allahu akbar. Eh, muke kiya ba.
Allahu akbar.
Eh, katangar sukari kowa jingina da ke.
Sai ya lasa.
Allahu akbar.
Kai ma ga wannan.
Allah Alhaji.
Eh, saboda farin cikin Allah ya kawo ta.
Ka ce ni da Kandiyo wasau kenan.
Yau dai wato Allah ya gani ina cikin wato murna mai ƙarfi. Bari in kewaya nan baya can wajen gadin.
To Alhaji a dawo lafiya. Allah kiyaye ka. Subhanallah.
Allahu akbar.
Yi babbar giwa kenan.
Eh, Alquran. Kaga rabin albashin mu ya fito.
Eh, kaga yadda yake tafiya wani guzum guzum da shi.
Ya ci nama ya ƙoshi.
Bara je gaban aiki na.
Ni ma ba koma bakin aiki.
A'a. Allah sarki, kuna ta aiki ne? Madalla. To bari dai in faɗi sunan da na saba gaya miki. Wato. Ah, dala abin da ya kawo ni so nake da Allah in an jima za ki shirya ki haɗa kayanki za ki tafi gidan Aliya.
Alhaji Allah isa ba wani abu ne ba, lafiya?
Ba abin da kika yi ba wani abu ba ne, asali ma alkhairi ne. So ne ki tafi gidan Aliya, ba na so a bar ta, kin gabata da lafiya kuma ga jaririya, ba daidai ba ne. Shi yasa nake so ki haɗa kayanki ki je ki taya ta zama. Da Allah in kin je ki lura da ita. Kin gane ai?
To shikenan, Allah ya da zan haɗa kayan nawa sai mu tafi. Amma
A'a, na kar ki faɗi komai. Ki tattara kayanki ki tafi kawai, ba sai kin tambayi wani abu ba, tambaya ba wani, kawai ki tattara ki je, ni na tura ki, ba sai kin tambaye ni wani abu.
To shikenan.
A to madalla, to alhamdulillah. A ya to.
Ki kwanta ki bacci ki huta. Dan Allah kin ji, bari in tafi da takwara. Idan ta yi bacci sai in dawo miki da ita.
Ban je kirsi, amma ni yanzu ban yarda da mutane ba, tsoron su nake ji.
Kai Aliya, kar ki samu damuwa, Allah idan ni ba zan zamanto ɗaya daga cikin masu cutar da ke ba.
Tam yanzu magana mai abincin, amma ba daga ƙauye za ta zo ba ko?
Eh, Aliyu sun yi magana da ummansi catering service. Sun ce in Allah ya yarda za su zo sai su rinƙa miki girki.
Tam, don ni yanzu tsoron 'yan ƙauyen nan nake, kar su zo su samu poison.
Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda babu wani abu da zai ƙara faruwa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari in tafi da takwara. Ki kwanta ki huta dan Allah kin ji? In ta yi bacci sai in dawo miki da ita. Bismillahi Allah in kula da ita. Ki kwanta ki huta.
Kina ji? Na lura ke da mijinki mayun kuɗi ne.
Haka ne.
Akan kuɗi za ku iya yin komai. To kuna so ku yi arziki?
Sosai kuwa. Ai abin da ya sa muka fito daga ƙauye kenan muka zo birni saboda kuɗi.
Ok, to akwai aikin da zan ba ku ke da Maudi. Nan wurin ba gurin da za mu yi wannan maganan ba ne ba ma. Idan za ki fita cefa ne, za mu haɗu za mu yi magana. Sai in gaya miki aikin da za ku min.
Ai Hajiya ƙarama. Da mun yi maganar nan yanzu. Don in san ko nawa za a bamu, shi kanshi Maude zai yi murna da wannan aikin. Zai yi marhabin sosai da shi.
Kande, ko nawa ne baki da matsala in dai maganan kuɗi ne. Za ku ji kuɗi, za ku man aiki. Baki da wata matsala.
Za ku ki ga aiki.
Yanzu ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki.
To, Allah ya taimaki Hajjaji. Kuma mun so mu ɗanɗana daɗin kuɗin nan.
Za ku ga kuɗi.
Sannu yallaɓai.
Yau sannu. Na ce me kuke tattaunawa da Zainab tun ɗazu na ganku a waje kuna magana?
Ta kira ni ne za ta aike ni. Kuma sai ta ga ɗan gwari sai ta aike su.
Za ta aike ki?
Eh, eh.
Je ki to.
To. Ko zan maka wani aiki ne?
Na ce ki je.
Magulmatan tsiya. Ɗan gwari baya nan ne? Yawwa. Bari in kira Momi. Hello Momi. Albishir. Dawowanki ya kusa, very soon zaki dawo Najeriya. Eh mana, saboda na shirya bawa Aliyu aiki, ko ya ki ko ya so. Dole ya tafi hutu ya bar gidan nan. Eh mana Momi, wannan alkawari ne daga Zainab diyar Hajiya Saratu. Wallahi sun koma gidansu. Ayya Hajiyata, na yi kewarki da yawa wallahi. Rabu da su, dukka za su gane kuransu. Na yi magana da su, gobe za mu haɗu da su, sai in gaya musu aikin da zan ba su. Ok, wannan 2 miliyan ɗin na gani. Allah ƙara lafiya Hajiyata. To bye bye. Duk kowa sai ya gane kuransa a cikin gidan nan da Zainab kuke wasa. Aliyu kenan. Wallahi sai na gwada maka kaidin mace, sai na nuna maka wace ce mace. Sai na baka hutu, hutun da baka shirya ba. Dolenka ka bar gidan nan, ka bar mu mu wataya ni da mahaifiyata.
Wallahi abin ya
Salamu alaikum.
Sai gode.
Malam Jamilu.
Oga Ali, barka ku da Lafiya kalau.
Mun same ku lafiya? Maman Batula. Sannu. Zo ki zauna mana. To ni wa ban ita na riƙe mana.
Za ki je gurin wani baban ki gashi nan.
Yawwa. Ke?
Ya Aliyu, wace ce wannan?
Yawa, wannan ita ce sabuwar mai dafa abinci da muka kawo muku. Mun madaman kin san Umman Si Catering Services magana su neman mana. Kin san sun iya abinci, suna tura a ƙasa daban-daban ma, ba iya Najeriya ba.
Na wani ku.
Ina gajiya. Kada su ne waɗanda suka yi mana girkin dinner ɗin nan namu?
Eh, su ne.
Amma fa sun iya girki fa.
Kar ku damu, duk abin da kuke so zan girka muku, both traditional dishes and continental dishes, insha Allah.
Yawa, very good. Dan Allah duk abin da suke buƙata ki tabbata kin musu yanda ya kamata. Yawa, musamman ma Aliya, saboda if she is happy, we are happy. Yawa.
God bless you, 'yan mata.
Sannu Safiya. You're welcome, Hajiya. Farin cikin ki shine nawa.
Abinci ya yi daɗi fa. Gaskiya dai.
Assalamu alaikum. Sannunku, sunana Dr. Latifa.
Na Dr. Hanifa.
Oh, sorry, yanzu ni zan dinga duba ki. Ita ta koma makaranta Dubai.
To, kuma ga shi kin zo abinci ne. Zuba mata ce, zuba mata abinci.
I'm sorry, abinci ya ƙare, sai dai za ki jira dafa miki wani.
Ok, dan ja mata kujerar nan. Zo ki zo na sai mu ci nawa tare ko? Zana yauwa.
Jamilu, bari mana.
Cewa ne mu ci abinci. Shikenan. Normal. Aliya, ki ci abincin mana.
Na ƙoshi.
Aliya. Ah! Ya haka?
Rike ta, riƙe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, eh, Bintu, ɗan riƙe ta, ki shiga da ita ciki da Allah.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Aliya, Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Ba ki ga yadda za ta ci kwalliya ba ne ba, Jamilu sai kallon ta yake ta yi.
Dan Allah Aliya, ba na son ki rinka ɓata ranki. Ko da ya dawo, kin ji Aliya, dan Allah kar ki ɓata masa rai ko ki ɗaga masa hankali, kin ji?
Ki je ki duba mishi. Idan kika gansa ki ce na ce ya zo. Kin gani ko ya buɗe ƙofa ko? Ki je ki duba, idan shi ne ki ce mai na ce ya zo, ina kiran shi.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Idan ya dawo sai ku yi magana, amma dan Allah ba na son ki ɓata masa rai, kin ji?
Dole hankali na ya tashi.
Ki yi haƙuri dan Allah, kin ji, har ya dawo. Ni wallahi Aliya ba na son ki rinka ɓata ranki akan mijin nan naki. Ki yi haƙuri Aliya, komai mai shigewa ne.
Na yi kuka, hawaye na Zuba. Menene? Aliya, Aliya. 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 Na yi kuka, hawaye na zuba.
Jamilu.
Wai kina nufin kina nan a kwance baki je kin yi bacci ba?
Ban yi ba. Na tsaya ina jiran ka dawo ne kar in yi bacci gobe ka ce min ba yanzu ka dawo ba.
Ba fa wani guri ne ma na ce bayan na je na ajiye ta ne, kuma ina dawowa akan hanya ce muka haɗu da wani abokina, shine ɗan janye na muka je muka yi ta hira amma ka wannan lokacin fa.
Ka ga kai kake so ka kama kanka. Ni na gaya maka ka je gurin wata ne?
Ke me yasa yake haka ne? Me na wani na kawo miki abokina, me ka magana kawo shi na? Da Allah ki cire wannan, ni ba na son mu fara irin haka da ke, ba na son ki fara irin wannan zarge-zargen naki. Ni bacci ma nake ji, kin zo kuma kin zo kina na dawo da ɗan farin ciki na, kin zo kina nema ki ɓata min rai. Saka irin waɗannan tunane-tunanen a cikin zuciyarki. Me na wani ni da abokina ke ce sai na gayyato shi? Ni fa gaskiya na fara gajiya da irin waɗannan abubuwan da yake min Aliya. Ni bacci nake ji, so nake na je na kwanta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lana. Aliya, ba kya ji da ina ta sallama? Ke, ni fa gaskiya Aliya na gaji da waɗannan abubuwan da yake min da Allah. Haba, abu sai ka ce wannan, ni fa kin ga da Allah in kin gaji kawai da Allah ni zan iya wannan ki.
Sai ka sake ni ko? Ai dama ka taɓa sakin ba wannan ba ne na farko. Na san abin da yasa kake min wannan abin duk saboda lalura ta ne.
Aliya, ba abin da yake ɗauka ba ne ba Aliya. Babu dalilin da zai sa na wulaƙanta ki Aliya. Akan me zan wulaƙanta ki? Ba wulaƙanci nake miki ba, ke ce gaba ɗaya kin kasa fahimta ta. Kin ɗauko wani sabon abu kin sa a zuciyarki. Amma Aliya, ko dan saboda Batula da muka haifa, ai ke ma kin san ba zan iya wulaƙanta ki ba.
Ni ma ba ni na sa wa kaina wannan laluran ba. Allah ne ya sa min kuma bai manta da ni ba. Alhamdulillah ala kulli hal.
Haba da Allah Aliya. Ni ma fa mutum ne fa. Ni ma mutum ne ba aljani ba. Ina buƙatar na dinga shanawa yanda mutane suke shanawa. Gaba ɗaya kin bi kin cikuikuye min rayuwa, kin toye min rayuwa ta gabaki ɗaya. Haba, ina haƙuri, ina haƙuri, kin kasa ganewa cewa haƙuri nake yi. Ba fa. Hello? Dakta.
Jamil, ka san ka manta da agogonka ɗazu?
Ba damuwa dakta, idan na dawo zan ki ajiye mun shi, ba wani problem. Gobe idan na dawo zan biya, sai na zo sai na ɗauke shi.
Okay, alright. To shi kenan, sai mun haɗe.
Somehow dai as usual.
Ni ma haka.
Ba komai dakta, na gode. Sai da safe. Za ki iya bacci ko sai na zo?
Jamilu kenan.
Na gode dakta. Thank you doctor. Takura rayuwarsa.
Aliya, wai me haka? Ya za ki zo nan ki, ya za ki kwanta a nan? Ki tashi ki je cikin ɗaki ki je ki kwanta mana, haba Aliya dan Allah.
Da ba tura take.
Me haka?
Iya Bintu, iya Bintu. Duk na ji da kai wannan baƙuwa. Haka za ka fara ko? Na gode Jamilu.
Shikenan, shikenan. Ki yi haƙuri to. Allah Allah ba ki haƙuri, yi haƙuri. Kin ji? Yi haƙuri Aliya.
Ba ka gani ma da ita takalmi na.
Tana ina?
Kai, haka ba ni tsoro.
Tana ina na ce?
Bayan layi, tana bayan layi.
Yau za a yi ta zuwa. Yawwa. Ranki daɗe.
To, kun dai san akan me na kira ku ko?
Eh to, kin dai ce mu zo amma ba mu san me za a yi ba.
Maganan da muka yi da ke ne. Kin same shi kin gaya masa dama.
To Hajiya, in dai zaki ba da kuɗi, ai mu ba abin da ba za mu miki ba.
Shi ne magana.
To, aikin da za a yi shine. Kin dai gane ko? Kar kowa ya ji wannan magana, bakin ki shiru.
Babu wanda zai ji, Hajiya ƙarama.
To, maganan kuɗin ku kuma rabi kuke so a fara baku ko kuma gaba ɗaya? Gabaki ɗaya? To shikenan ba matsala. Za a baku kuɗin ku gaba ɗaya. Amma kar kowa ya ji wannan maganan, daga ni sai ku, mu uku muka yi wannan abu.
Ba kin ji ko?
Ba wanda zai ji.
Ina jin kunnen ki ba.
Daga ni sai ku.
Ƙafa na, baki na, ƙafan ƙarin ƙafa na, ba wanda zai ji wannan magana.
Shikenan, za ku iya tafiya.
Mu koma.
Ikon Allah. Kai kaman ba gidanmu na shigo ba ne, ko ina ba abinci? Ɗan gwari! Ɗan gwari!
Mun rabuka, waye Ubangijinka? Allah shi.
Man rabbuka.
Na dawo gidan nan ko ina na duba babu abinci. Ko ina na duba ciki na kawai yana ta ƙara babu abinci, ba zan ci ba kenan. Ina Kande?
Ganna.
Zo ta nan mana ko? Daga ina kike?
Kasuwa na tafi yin cefane, amma yanzu za a ɗaura. Akwai ɗumamen tuwo.
Akwai mene?
Ɗumamen tuwo.
Ɗumame. Tuwo. Kin ga na miki kama da wanda zai ci ɗumame? Dala tafi a nan wajen. Bari na je waje kawai ci abinci.
A yi haƙuri. Ban je in sa yanzun nan.
In ci tuwon ne ai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya. Na yi kuka, hawaye na zuba.
Dakto, kin ƙaraso?
Eh, ina yarinyar take?
Ina iya Bintu? Iya Bintu?
Na'am.
Da Allah miƙo wa dakta yarinyar nan ta ɗan duba ta, na ji jiya jikinta gaba ɗaya duk zafi haka, na ji ina tunanin akwai zazzaɓi a jikinta.
Kar ki ba ta ƴata, kar ki ba ta ƴata.
Aliya, me haka kuma? Yarinyar jikinta zazzaɓi kuma an ce a zo a duba ta zaki zo. Haba da Allah.
Ta iya yiwuwa fa da zazzaɓin a jikinta. Tun jiya yana ta damunta fa.
A'a, a barta. Kai yanzu Jamilu, ta yaya har kai ka san yarinyar nan jikinta da zafi? Lafiya ta ƙalau. Kawai iya Bintu ki tafi da ita.
A tafi da ita? Wai ke me kike nufi? Ban gane ba ke da mu ba. Wani abu ke ga mun yi, Aliya, kike nema ki koma haka ne?
Ba zan taɓa bari ta ɗaukar min ƴata ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kullum sai ta zo gidan nan kuma ba za ta tashi zuwa ba sai ta ga magariba ta yi.
Lallai ma kuwa. Aliya, wai yau ni kike ma rashin kunya? Lallai lafiya ta samu daɗi soyayya.
Duk abin da kuke yi a waje bai ishe ku ba har sai kun biyo gida.
Ta zo ta ɗauke ka ko ka zo ka ɗauke ta? Wallahi ku ji tsoron Allah. Jamilu, ko kowa ba zai gaya maka gaskiya ba, ni sai na gaya maka abin da kuke bai dace ba kuma babu kyau.
Ke da Allah dakata. Ba fa tsoron ki nake ji ba, tausayi kawai kike bani saboda laluran da kike ciki. Amma na lura ba kya tausayin kanki. Soyayya ya rufe miki ido.
A kin ga dakta, shikenan, ya isa, ya isa. Kin da Allah ya haƙuri, karki da katata ta, ya haƙuri ta.
Aliyu, ko kowa ba zai gaya maka gaskiya ba, ni sai na gaya maka abin da kuke yi bai dace ba.
To ai me muke? Me kika ga muna yi? Ina dakta? Kin gani ke ki Aliya, wai me yasa yake haka ne da Allah? Kawai yaya likita ta zo ko kin gigita mutane duk kin zo kina wata magana haka, ke matsalar ki ta fara yawa. Dakta!
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya. Aliya.
Banda sakaran mace sauna, sakarai ba ta da wayo. Ballagaza ban kaura. Idan gari ya waye, ta leƙa wancan ɗaki, yaya ina kwananku? Sakarai ba ta da wayo. Mun kwana lafiya mun tashi. Sakarai ba ta da wayo.
Iye. Wai Reza, dan Allah a gidan nan ba na ce ki daina taɓa min kaya na ba, ya za a wanke min kaya a shanya ki je ki ɗauko kina naɗewa? Ni na ce ki naɗe min kaya ne?
Zainab. Zainab. Rashin mutuncin naki har ya kai haka? Eh, lalle na yadda wuyanki yayi kauri ya isa yanka. Ni Reza, yanzu ke don ubanki mai sai da rake a ƙauye za ki iya buɗe baki ki ce Saratu?
Dakata. Duk abin da za mu yi kar ki sake ki zagar min uba ko ki sako min sunan mahaifiyata a cikin maganar da za mu yi. Ehe, don ba zan ɗauka ba.
Da uban naki shi adan ƙauyen da uwar taki Saratun wata tsiya ne su da ba za a ambace su ba. Banda mara mutunci ce ke, dan an ɗauko kayan naki ana ninke miki, na ɗauko a matsayin kamar ƴata, a matsayina na aminiyar uwarki.
Ni dai duk abin da za mu yi kar ki sake ki ƙara sako sunan mahaifina a ciki.
Na ce miki an saka sunansu. An faɗa yar gidan adan ƙauye. Ke! Ni za ki da ka? Ni ki za ki da ka? Ni za ki da ka?
Wayo za ta kashe ni! Wayo! Wayo za ta kashe ni!
Hajiya! Hajjaju! Yaya haka? Ki taimaka ki ƙyale ta dan Allah dan Annabi, yaya haka?
Saboda ta samu guri a gidan nan wai ni za ta ɗaga hannu take neman ta kai wa mari?
Yaranta ne Hajiya, ki yi haƙuri.
Ai na ce a daina taɓa min kayana.
Me yake faruwa haka ne?
Haba Alhaji, ka ba yarinyar nan dama da yawa a cikin gidan nan. Wai yarinyar nan ce kawai saboda abin arziki na ɗauko kaya ina ninke mata hankali na kwance, ta zo da tashin hankalinta har tana nema ta ɗaga hannu wai za ta mare ni.
Dadi, baka san tuggun matan nan da munafuncinta ba, duk abin da ake a cikin gidan nan zuwa wurin boka da ake da momina ita take shirya komai, har Aliya sun so su halaka a cikin gidan nan, ba gaskiya na faɗa ba.
Hajiya, me yake damun ku ne? Me haka ne? Magana nake miki yana ƙaru, me haka? Ku dakata da Allah. Haba.
Kana jin ta tana ta zuba maganganu irin yadda ranta yake so saboda ta tsotsi nonon tsiya, ta tsotsi makirci, ta tsotsi tugu.
Ba gaskiya na faɗa ba, ai gaskiya na faɗa. Menene baki ba, ina har zuwa wurin boka kika taya kika aure Alhaji, ba gajeren wandon shi kika kai wurin boka kika aure shi ba?
Don uwarki ita Saratin ta yaya ta shigo cikin gidan.
Hajiya, gajeren wando na. Hajiya.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi. Ummi. To
Kowa Shi ya koli ya kai. Maganar haka take. Yau ta ya ta manya ce kuraka kare da in zauci in je.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawarka lafiya.
Takawarka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kwai. Ƙara wa Yarima lafiya.
Abdul Razaku ɗan kirki baba.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke, yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahe a garin Makka da Madina, ku shirya, insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce, ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.